Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. Kuma insha Allahu, kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu kawo muku hirar da Bahagon Sha'aike. To game da Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, mune maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka. Da farko za mu so mu ji menene asalin sunanka banda Bahagon Sha'aike?
Sunana Umar.
Sunanka Umar. Bahagon Sha'aike, me ya baka ƙarfin gwiwa ka shiga sana'ar dambe?
Sha. Wallahi to.
Amma da farko, Bahagon Sha'aike, kai ɗan asalin wani gari ne?
Ƙofar Guga nake.
Ƙofar Guga?
Eh.
A Katsina kenan?
Eh.
Bahagon Sha'aike, me ya baka sha'awa ka shiga wannan sabga ta damben gargajiya?
Kawai dai to tunda ina zuwa kallo. To ina zuwa kallo, to ina zuwa kallo. Ta shiga zuciya.
Ya zama kana da ra'ayin abin.
Sai ta shiga zuciya.
Na'am. Bahagon Sha'aike, akwai Gurmaɗa, akwai Arewa taku, akwai kuma Kudu. Me yasa ka zama ɗan Arewa?
To ai ni da asali na kudu na fara dambe.
Na'am. To me ya jawo ka dawo Arewa lokacin da ka fara dambe kudu? Me ya jawo ka dawo Arewa?
To abin da ya sa na dawo Arewa. An kallon kudu manya. Cuta ta na ga suna yi.
Manyan 'yan kallo ko 'yan dambe?
A'a, su an nan ban to.
'Yan damben kudu.
To yana canza ra'ayi.
Na'am, ka koma Arewa. To daga lokacin da ka koma Arewa zuwa yanzu da muke yin magana, ya kake ganin akwai wani ci gaba da aka samu saɓanin lokacin da kake kudu, ko ya abin yake?
Eh.
Akwai ci gaba. Kenan in na fahimce ka, manyan 'yan damben Arewa sun anshe ka hannu bibi fiye da yadda gidanka na kudu da suka yi maka kenan.
Eh, haka ne.
Bahagon Sha'aike, kowa ya san Bahagon Sha'aike, kuma ana ganin kana ƙoƙari ƙwarai a wurin buga dambayenka. Me ya ja maka kai dambe da 'yan mage a lokacin da kai dambe da shi?
Eh.
Kana ganin ƙarfinka ya kawo ne, koko mutane ne suke ganin ya kamata kai dambe da 'yan mage, koko lokacin ne ya gwada cewa ka kai kai dambe da 'yan mage?
Eh, to shi 'yan mage dama tun ƙarfi na bai kawo ba. To abin da ya sa ne dambe da shi. Saboda ya buge mai gida na gaba na.
Bahagon Sha'aike, a ya buge Sha'aike.
Eh, to ya buge Sha'aike.
Sai ka so Allah ya taimake ka ɗauko wannan fansa.
Eh, haka.
Na'am. To Bahagon Sha'aike, tunda an so a ɗauki wannan fansa, fansa ba ta ɗauku ba. Tsakaninka da 'yan mage za a ci gaba da wannan dambe koko daga wannan lokacin da mun ga kamar kun koma mutunci yanzu, irin kaman wa da ƙane koko kaman wani 'yan uwantaka ta gari? Za a ci gaba da wannan dambe koko an haƙura an bata daga haka?
A'a.
Dambe an haƙura daga haka? Na'am. To, Bahagon Sha'aike, a cikin dambayenka da kake yi, mun ga kana da sa'a ƙwarai akan garkuwan kurma. Waya abin ne yake ne, Bahagon Sha'aike? Ko irin lakanin ku ne na Katsina kake buge garkuwan kurma da kuntaka, ko koya abin yake ne?
To mai gida kenan. Ta ne da yake haɗa roƙon Allah da Allah iyaye.
Na'am. Wato kenan in na fahimce ka, addu'ar ta huda jiki shi ya sanya kenan in aka taka kai da garkuwan kurma yana ɗaya daga cikin wanda ba su baka matsala.
Eh, haka ne.
Kisa nawa ke tsakaninka da garkuwan kurma?
Eh, kisa biyu ya man.
Kisa biyu ya maka?
Eh.
Kai kuma kai mashi nawa?
Ɗaya ne mai.
Kisa ɗaya kai mai?
Eh.
Da ina da ina garkuwan kurma ya buge ka?
Kaga mun je Abuja.
Na'am.
To na kama watan na Aisha.
Na'am.
To na kama watan na Aisha.
Ikon Allah, wai ka taɓa kama watan na Aisha dambe?
Eh, to na kama.
Bahagon Sha'aike, me za ka kama watan na Aisha dambe? Bai maka yawa ba? Ko kawai zuciya ta dare ne?
Eh.
Inna lillahi.
Na kama watan na Aisha.
Na'am.
Sai garkuwar kurma ya ce manya.
Na'am.
To mu kuma ka san to Katsinawa da muke.
An ce wai kunya gare ku ba ku da tsoro.
Eh.
Wato sai ka nuna cewa ba tsoron, amma dai akwai kunya. Kawai sai ka ce ɗaure.
kama Na ce iya ɗaure. To har da muka fara dambe. To mun ma ya turmi na ɗaya. Mun dawo turmi na biyu, dama to an yi ruwa a Abuja. To na kawo bugu. Ya ba ni wuri, to ya sun iya kada ni. To ya ka ba da kisa.
Na'am.
Safiya na yi, sai na zo neman fansa dan ban Ladi. Sai na zo sai na ce ban fansa.
Na'am.
Sai ya bani.
Na'am.
To muna komawa, to mun ware damban na, to na buɗe mai hanci.
La haula wala quwwata. Sai aka ji rauni kenan.
Eh, to ba a dawo damban ba.
Na'am.
To yi bai ƙara ban damba ba.
Na'am.
To ya zo Katsina.
Na'am.
To ya zo Katsina, to ni kuma na dawo daga Kano. To ya ka samu damba da shi. Sai ya ce bai da lafiya.
Na'am.
To dai ce mata bai da lafiya. To sai yana yi ma ya bar garin.
Na'am.
To mu ƙara haɗuwa da shi ba. To mun je damban fensible mun dawo.
Na'am.
Sai aka samu damban 50,000.
Na'am.
To na je gida na gaya ma iyaye. Na ce aga ta ni roƙon Allah.
To haka ta ni roƙon Allah. Dama ni hankali na ni ya ban Allah da tun turmin farko zan gama da shi. To kuma ya gashi sai gashi turmin farko na gama da shi.
Na'am. Kenan in na fahimci ka, kisa ɗaya da ɗaya dai kuke kai da shi.
A'a.
To ina ya maka gudan kisan da ya ma? Ka ce ya buge ka Abuja. Sulbin ruwa ya kwashe ka, ya kawo ka kawo bugu an baka wuri.
Eh, mun je Sokoto.
To sai ina? Sokoto ma ya buge ka.
Eh, to mun je Sokoto, to mun yi dan ba da shi, to ba kisa. To kuma to bacin an dan kwana biyu, to na ƙara kama shi. To bacin na ƙara kama shi, to yi muka yi dan ba, to mun ma ya turmi na ɗaya na biyu. Shi ma to na kawo duka. To ran bincike shi ne.
Ya ƙara baka wuri. Na'am, sai ya ƙara baka wuri.
Eh, sai ƙara ban wuri, sai na zadda.
Bahagon Sha'aike, tunda an san da a ne maka inkiya da cewa kai ɗan gidan malamai ne, ma'ana babanka malami ne. Lokacin da ka shiga dambe, akwai wani ƙalubale da ka fuskanta wurin mahaifa na ganin cewa ga gidanku malamai amma kuma ka kama wannan sabga? Ka fuskanci wani ƙalubale irin kaman su nuna ƙiyayya su da abin, koko ya abin yake?
Eh.
To ya abin ya kasance?
Eh, to ai lokacin ma da na fara ma dan ban to ba a maso.
A ɓoye ka fara abinka?
Eh.
Sai da ta yi to yi aka gane.
Eh, to lokacin da na fara, to ba mu to ba kala waɗanda ban sha ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma da yake
Abincin na yake.
Eh, to yi abokan suka ta ba shi shawara. Kowa da hanyar neman abincin shi. Kawai ya ƙyale ni. Ci gaba. To idan hanyar cin abinci na ce, to zan to kuma ba hanya ta bace ba, to Allah ya sake man sana'a.
Kenan yanzu da yadda shi da amincewar shi ake wannan sana'a.
Eh, to har kayayyaki ma yake bayan. Har taimako yake an so ma kuma ya bani da kanshi.
Bahagon Sha'aike, ai mun ga alama, saboda ga wanda ya san Bahagon Sha'aike ga da ya san Bahagon Sha'aike yanzu, ya san cewa Bahagon Sha'aike ya gyara damben shi. A cikin 'yan dambe gaba ɗaya, wane ne in kai dambe da shi kake bala'in jin daɗi saboda kana samun kuɗi in kai dambe da shi a ɓangaren kudu ko gurmaɗa?
To kaga shagon Bahagon Alkawoji.
Shagon Bahagon Alkawoji.
Eh, in muka yi damba da shi ina samu. In muka yi damba da shi ina samu. In muka yi damba da Bahagon Washa, shi ma yana samu. To yi kuma Lali Bahagon Yan Mage.
Lali Bahagon. To amma Bahagon Sha'aike, mun ga yaron nan kamar ya takura maka, ya abin yake ne? An ce wai tsoron Lali kake yi. Ya abin yake ne? An ce wai da Lali da ya sunan wani yaro da kawai dinga bakar dambe da shi a Katsina, wani ɗan gajere baki, wani yaro da Aminu Nasta yake yawan gagata wannan, haba, sunan shi ya shige ma. Dan Bakude.
Eh,
Dan Bakude. An ce da Lali da Dan Bakude sun matsa maka, ya abin yake ne? Tunda dai ga muga ka. An ce wai kana bala'in jin tsoron ka zo ka ga Dan Bakude.
Dan Bakude, to ni na ce ba ma Katsina.
Dan Bakude.
Eh, to tun da wata kisa an yi awa ana neman ran shi.
Kayya.
Dawo ba.
To ko ita ce lokacin da Aminu Nasta ya ɗauko ɗaukan tugun nan da niyyar kamar irin an yi wasu 'yan al'adu, kuma sai Allah ya baka sa'a kan shi. To shi kuma Laliwa, me yasa ya Lali ke matsa maka, Bahagon Sha'aike? Kudawa suna kallon ka, an ce Lalin nan wa ya takura ma rayuwarka. An ce da ka zo ka ga Lali wai ka ji kamar ka tuba riga. To ya abin yake ne tun daga muga ka? Eh, ya abin yake ne? Me yasa baka yawan yin dambe da Lali?
To shi wannan, to mun yi dambe da shi ta ma yi sau 15.
Na'am, kisa nawa ke tsakaninka da Lali?
Bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi.
Har yanzu. To wannan wa yake da suna yaron nan, shi ma na yin ƙoƙari ƙwarai wannan, haba, ba ni sunan shi, abokin nan naku wanda suka je festival. Wannan ɗan Kaduna nan da Allah. Sunan shi ya shige man yaron nan.
Ɗan Gosha.
Dan Gosha. Ya dan muku da Dan Gosha ta kaya? Kisa nawa ke tsakaninku da Dan Gosha?
Shi kuma kisa uku ya man ne mai ɗaya.
Kisa uku ya maka mai ɗaya.
Eh.
Na ji daɗi da baka ƙarya kisa. Bayan wanda kake samun kuɗi idan ka yi damba da shi, wane ne wanda in ka buga damba da shi kai kanka damben tana burge ka saboda yadda ke aza kawa a wahala a cikin 'yan dambe kudu ko gurmaɗa? Tunda ka san akwai wanda ba kuɗi za ka samu ba, amma kamar ƙwallon ƙafa ce. Akwai wanda in kai mata da su, ko da ba su ci ko ba ku ci su ba, amma za ka ji daɗin yadda aka yi wasan saboda ni kun biya 'yan kallo. Dan ita dambe ba dole sai ta yi kisa ba. Akwai damben da ba a ma buƙatar ta yi kisa. A'a, an fi so a tsaya a sare, a sare, a saru, domin aka sare, aka sare ɗin nan, wani an biya shi ko da ba a yi kisa ba. A cikin 'yan damben kudu ko a cikin 'yan damben kudu ko gurmaɗa, wani ɗan damben ne wanda kake jin daɗin damben da shi, wanda in ya zo kawai za a samu kuɗi?
Ga nan wannan da ni da Bahagon Washa.
Bahagon Washa.
Eh.
Bahagon Washa, kana jin daɗin dambe da Bahagon Washa?
Sosai.
Kayya. To Bahagon Sha'aike, wane ne kuma kake fargaba a haɗa ka dambe da shi? Ka ji kai wannan sai dai Allah ya raba, in an haɗu komai na iya faruwa a cikin 'yan dambe kudu ko gurmaɗa, wanda har yanzu yana cikin zuciya kana so ya zama maka ba matsala ba a dambe?
To an dai wanda ta haɗa mu da shi. To yi dai kawai sai dai da an tashi.
Mun ga ka buga wata dambe jiya, kusan kamar a ce damben taka ce, amma kuma nasara tana hannun wancan. Ya kake ji idan aka yi irin wannan abu, Bahagon Sha'aike?
To.
To ai da abin da ka ga to ya haka Allah ya kaddara.
Na'am. Dan na ga ka taho da far'a, baka ji haushi ba, irin baka nuna damuwarka ba, kawai ka ban ma Allah lamarin, saboda ga dai damben taka ce amma kuma nasarar hannun shi take.
Haka ne.
To.
To kaga jiya na kama shi ban fansa.
Bai ba da ba.
To kuma yau ma na kama shi bai ban fansa.
To ai yau mun ga kayi dambe, amma kamar yau ma rauni aka bata kisa ba.
Eh, to ai baccin na gama damben na gama gewaya.
Na'am.
Sai na zo na kama shi. Ce ban fansa.
Na'am.
Sai ya ce a'a.
To, masu kallo, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan Maluba na garin Katsina. Kamar da kuke gani game da Bahagon Sha'aike, wanda aka fi sani da Bahagon Sha'aike, da ana ce mashi ɗan gidan malam. To amma dai Bahagon Sha'aike ya riƙe ya koma ɗan dambare. Kun gani dai, kun san kura ta ci mutum ko? Bahagon Sha'aike, duk da dai an ce wai 'yan dambe ba a so a nemi wannan tambaye, amma ba wai muna kushe wani ba ne, amma a cikin makaɗa na taɓa jin an yi hira da Sani gidan ɗan Kande, uban gidanku gaba ɗaya. Aka ce mai Sani, akwai wani mai gidan mu Al'amin Sokoto, ya yi hira da Sani gidan ɗan Kande, ya ce Sani, a cikin waƙoƙi wa'annan waƙoƙi ne suka yi shadda haka? Sai ce shi gaskiya babu waƙar da yake ji ya ji in dai aka mai wannan waƙar kawai duk ma abin da zai faru sai dai faru, kamar waƙar da Baba Buba ke mashi, yana cewa wai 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 yaro da ka ja Sani gidan ɗan Kande dambe, ƙara ka hau lodin roka ka faɗo. Kai, ya abin yake wurinka a cikin makaɗan damben nan gaba ɗaya? Wane ne wanda ya shadda aka yi hidda ma hankalinka kake jin kawai kai in dai maka wannan kiɗin to sai dai kawai a mutu a cikin makaɗan damben Najeriya?
Wannan ne Baba Audu ne.
Baba Audu.
Baba Audu.
To wata waƙa ce Baba Audu ke maka ke jin sai dai ka mutu? Ko irin waƙar mai gidan naku ce, Sani gidan ɗan Kande?
Eh.
Dan na ga wani lokaci ke cewa yaron nan in dai an yi tsawon kwana to in Allah ya so ya yarda zai kai inda ya kai. Ko da Baba Audu ne yana baka wani lakani ne shi ma? Eh, ko akwai wani sirri ɓoye tsakaninka da Baba Audu ne? To shikenan, Bahagon Sha'aike, wani kira gare ka ga ƴan uwanku ƴan dambe, duba da cewa wasu su zaka ga sun yi dambe, sun yi dambe, sun yi dambe sosai kamar a mutu, amma kuma sun gama damben ba su aje ma kansu komi ba, ko ba su yi wani lissafi ba a lokacin da suke samun kuɗi. Wani kira gare ka ga irin wa'annan 'yan damben da na sama da ku da na ƙasa da ku da wa'anda suke sa'annin ku? Wani kira gare ka gare su?
Yanzu dai Abin da za mu ce, Allah Ubangiji ya sa mu ma abin da zan ce to Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amma ɓangaren nasiha, baka da wata nasiha da kake so ka yi masu 'yan dambe waɗanda a lokacin da suke ganiyar samun kuɗi ba za su yi ma kansu komai ba, sai lokacin da samun kuɗin ya wuce sannan kuma za su dinga cizon yatsa, me yasa ya can ba su yi amfani da wannan damar ba?
Haka ne. To ai su wasu 'yan damben su wasu 'yan damben abin da suke suna biya ma shaye-shaye da mata.
Na'am.
To amma
To wani kiran ka gare su ga wannan halin da suke yi na biyan mashaye-shaye da mata, yan dambe yan uwanku, abokan sana'a ku? Tunda yanzu dambe dai ta koma ba faɗa ba, ta koma sana'a. Za mu ga kun yi dambe, kun yi dambe kai da ɗan kuɗi kamar ku kashe kanku, amma kuma mu ga kun hau sama kuna dariya kuna ansa kuɗi wurin yan kallo.
Haka ne.
Wani kira gare ka ga yan kallo masu, wani irin kira gare ka ga yan dambe waɗanda ba su amfani da wannan lokacin nasu kuma suke mai da kansu a shaye-shaye da kuma neme-nemen mata?
To kawai abin da zan ce masu yan uwana 'yan dambe su gyara rayuwarsu.
Abin da zaka ce masu kenan. Abu na kusan ƙarshe, Bahagon Sha'aike, a cikin 'yan dambe akwai waɗanda zaka ga kuna yin dambe kuna samun alheri, akwai kuma wanda zaka ga damben ku kamar faɗa. To amma a ƙarshe sai kaga kuma mutane 'yan kallo sun koma suna faɗa saboda ku. Wani kira gare ka ga 'yan kallo waɗanda zaka ga wani lokaci da zara makamai, amma kuma ku yanzu kamar na gaya maka zaka yi dambe kai da ɗan bakudi ai bakin dambe kamar wuta za ta tashi, amma kuma sai a ga kuma sama kuna dariya kuna ansa kuɗi wurin mutane. Wani lokaci ma sai muga kamar in kun zo kuna raba kuɗin tare. Wani kira gare ka ga 'yan kallo game da su daina shiga harkar nan taku, su dinga barin ku tsakaninku?
Yanzu abin da zan ce yan uwana ko da Gurmaɗa da Arewa, abin da kuke yi ba daidai ba ne ba. Ciwon ɗan damben na ɗan uwa na Eh.
Ɗan dambe ne. Na'am.
Abin da kuke yi ba daidai ba ne ba.
Idan an ga kuna faɗa tsakaninku a daina shiga, in ana iyawa a kira ku a yi muku nasiha ko a yi muku faɗa.
Haka ne.
Gaskiya ne. To masu kallo, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani game da Bahagon Sha'aike. Bahagon Sha'aike, abu na ƙarshe, akwai Saminu Simi ɓangaren arewa, akwai wane ne zan ce, akwai Zakiru ɓangaren arewa da sauran mutane masu taimako ɓangaren arewa. Ɓangaren kudu kuma akwai irin su Alhaji Manar Kudu. A dai ɓangaren arewa akwai wanda na manta, akwai Baba Illo Kore wanda uba ne a arewa, akwai irin su Shehu Abu Mai Nama. Wani saƙon fatan alkhairi gare ka gare su?
Abinda ne kawai zan ce, Allah Ubangiji ya bar, Allah ya bar, Allah ya
Allah ya bar zumunci kake so ka ce? To shikenan.
Allah ya bar zumunci.
Masu kallo, kamar da kuke gani dai, Bahagon Sha'aike yana da 'ya'yan ina za ku yi haƙuri da maganganun shi, amma na san duk kun ji abin da ya ce, kuma insha Allah ƙofa buɗe take ga mai neman ya Bahagon Sha'aike kyauta ko ya bashi wani abin da zai taimaki rayuwar shi a cikin wannan sana'a tashi, to ƙofa buɗe take. Za a iya laluban mu a lambobin waya da muke sanyawa. Insha Allah sako zai je hannun wannan yaro, kuma in Allah ya so ya yarda, duk abin da aka ba da, kamar yadda muka yi bidiyo da shi haka, to za mu zo mu yi bidiyo gaban duniya mu kuma nuna ma duniya cewa saƙon da aka ba da ya zo hannun shi. Bahagon Sha'aike, muna godiya, kai godiya da masu kallo.
An kallon kudu da gurma da arewa, abinda zan ce, ina maku godiya, ina maku fatan alheri.
To shikenan, to Bahagon Sha'aike, mu ma muna godiya.